Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yanzu za mu ɗora daga inda muka kwana. Cikin kwanakin da suka biyo baya gaba ɗaya haka take wuni sukuku. Ga magana Abdulrahman da ke mata amsa kowa a kai. Gefe guda kuma ga Lukman da ya matsanta da kiran waya ba dare ba rana, duk da ko ɗaya bata taɓa amsa wayarsa ba, amma hakan bai sanya ta gajiya ba. Gani take baki ɗaya Abdulrahman ya shigo da maganar ne don ya dagula mata lissafi, domin shi kansa ya san yana magana ne kan abin da ba shi yiwuwa. Ta yaya za ta aure shi bayan ta auri ɗan uwansa? Ta yaya za ta yadda ta sake mai da kanta cikin ahalin da bata da farin jini ko sau ɗaya a gunsu? Ahalin da ta sha wahala, ta sha jinyar zuciyarta duk a kansu. Ahalin da ba sa ganin alkhairi tattare da ita, duk a ture ta wannan ma. Yaushe za ta aure musu Abdulrahman, matashin saurayi da ko auren fari bai yi ba? Sam ba ta jin za ta iya wannan abu, ko da a mafarki ne, balantana kuma a gaske. Ranar da ta fara amsa wayarsa, suna zaune ne baki ɗayansu a falon mama suna cin tuwon dare. Wayar Haliman ta sake tsuwa, karo na wajen uku kenan. Mama ce da ringin ɗin wayar ya soma damu ta dubi Halima. Wai Halima, idan ba za ki ɗaga wayan nan ba ki kashe ta mana, haba. Mama, ba ni ake kira ba, yaya ake kira. Yau kusan kwana 4 kenan wallahi ta ƙi ta ɗaga ko sau ɗaya. Sai maman ta juya tana duban Sumayya, wadda ta cika ta yi fam saboda Halima ta gaya wa mama. Ke Sumayya, wa ke kiranki? Cikin murya mai kama da shagwaɓa, wanda sau tari idan ranta na ɓace ba ta son magana, haka yanayin muryar take komawa. Ta ce, wani ne, wani ne, wani ne ni ma mama ban san shi ba. Haɗe rai maman ta yi sannan ta ce, a ai baki san shi ba kamar yaya? Ina cewa ke kika ba shi lambar ko? Ɗan jim ta yi sannan ta gyaɗa kai. To maza, ba na son shashanci, karɓi ki amsa. Na gane take-takenki sarai kuma kin fi kowa sani malam ya fara maganar bai ga kina magana da wani ba. Kin san halin shi sarai tun da can baya ma shi dama ba mai barin yara su girme a gaban shi ba ne. Su kansu su Halima rashin tsayayye ne ya sanya har suke gida iwar haka. Gabanta ya faɗi, fargaba ta lulluɓe ta. Wani irin aure kuma? Duka duka mutuwar auren nata da bai wuce shekara 2 ba. Tilas ta karɓi wayar ta miƙe ta shige ɗaki. Sun ɗan ɗauki lokaci kan wayar yana ƙoƙarin shigar da kansa a gurinta. Ba yabo ba fallasa ta amsa masa duk wata magana da ya yi mata. Da ƙyar ya shawo kanta ta bashi lambarta. Ya yi murna da godiya sosai tare da alƙawarin zai kira ta gobe. Taɓe baki ta yi tana bin wayar da kallo. Bayan sun gama wayar sai ta miƙe nan saman katifa ta yi kwanciyarta, ta ƙi komawa falon don ko dama mama ta sake ɓallo mata wannan magana. Kullum ta Allah baya fashin kiranta, ko da kuwa bata ɗauka ba zai mata text. Ƙoƙarin kafa kanshi yake sosai da gaske, duk da gaya masa ita ɗin fa ba budurwa ba ce har da yaronta, ya ce babu komai, shi hakan ma yake so. A haka har sati ɗayan da Abdulrahman ya ɗiba mata ya cika. Sati guda cif bai sake neman ta ko takowa gidan ba har cikar wa'adin kwanakin. Tun safe take addu'a kada Allah ya dawo da shi. A haka har lokacin tafiya makaranta ya yi, ta shirya ta tafi tare da Abdullah, wanda yau ya tuburi sai ya bi ta. Yau sai kusan 5 suka taso. Tun daga ƙofar gidan ta hangi motarsa, a hankali ta dinga takawa jikinta a sanyaye har ta isa gab da motar. Ƙofar mazaunin direba a buɗe take, alamun mamallakin motar yana ciki. Tuni Abdullah ya gane motar ko ta waye, ya zame daga jikinta ya yi wajen motar yana kiran Abba. Hankalin Abdulrahman ya yo wajen, ya waiwayo yana murmushi sannan ya fito ya ɗage shi sama ya cafe suna dariya. Sanye yake da yadi irin na maza blue black, hula da takalminsa sau ciki duka baƙi. Ya yi kyau sosai, ya sauke idanun shi a kanta Yana kallonta, yau kam kin daɗe, kin san tun nawa nake nan ina jiran ki? Kai ta girgiza ba tare da ta ce komai ba. Yatsun hannunsa ya ɗaga guda huɗu ya nuna mata, sannan ya ɗora da faɗin, shi ne yau kike ɗauke da kike abokin hira ko? Kai ta sake kaɗawa sannan ta ce, shi ne ya nace yau sai ya bi ni, ni ma ba na son tafiya da shi. Mu kam muna maraba da shi koyaushe. Shiga ki kintsa kafin na je can ƙasan layin ku na dawo, na baki minti 30. Amma dai da ka shigo ciki ko? Amma dai kin san gunki na zo ko? Ya ba ta amsa da salon yadda ta yi tata magana. Ta lura jan magana yake ji, saboda haka ta sanya kanta gida tana faɗin a dawo lafiya. Sallah kawai ta yi wadda lokacinta ya kubuce mata, ko abincin ta kasa ci. Tana zaune tana nazarin hanyar da za ta bi Abdulrahman ya janye zancensa. Salin halin ba tare da an kai ruwa rana ba, salin alin ba tare da an kai ruwa rana ba. Don gaskiya ba ta jin za ta iya mai da kanta cikin familin su Muktar. An gudu ba a tsira ba kenan, ko kuma tsugune ba ta ƙare ba. Cikin haka Zainab ta shigo ɗakin ta gaya mata ta je Abdulrahman na waje ta karɓi Abdallah. Kamar wancan karan wannan ma haka ya tilasta mata shiga motar tasa. Shiru ya ratsa motar da wasu daƙiƙu, ba wanda ya sake cewa uffam bayan Abdulrahman ya gama jaddada bayaninsa a gare ta. Da farko abin da zan fara cewa shine na gode, na gode matuƙa, na yaba da ƙaunata da ka ce kana yi, har ka nuna sha'awar zamantowa abokin rayuwata. Duk da ban cancanci wannan darajar ba, amma Abdulrahman ka yi haƙuri, ba zan iya auren ka ba saboda wasu dalilai wanda ni dai ni da kai duk mun san su, wasunsu kuma ni da Ubangijina ne kawai muka san su. Kai yake jinjinawa yana duban ta. To, mu ma za mu dakata a nan muna duban nata kafin lokacin da za mu dawo mu ji me za ta ce ko kuma wace amsa zai bata. Kar ku manta wannan littafi na Kundin Ƙaddara Ta Safiya Abdullahi Musa Huguma ce ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka riski wannan littafi namu, sai a danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.